أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Tafarkin Tsira, wanda wannan gidan TV mai albarka AMB TV Hausa take kawo muku a kowane mako. Yau a cikin shirin, insha Allah, za mu yi magana ne akan abubuwa guda bakwai masu halakarwa, as-sab'u mubiqat, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin tausayawansa ga al'ummansa, kasancewansa kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki a ainihin Suratul Anbiya aya na 107, yake cewa: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Mu ba mu aiko ka ba face ka zama ainihin jin kai da rahama ga dukkan talikai. To shi yasa manzon Allah dukkan wani abu na alkhairi bai gushe ba sai da ya sanar da mu, haka kuma dukkan abun da zai halakar da mu sai ya gaya mana, sai ya fito da shi fili saboda mu ji, mu hankalta, sannan kuma mu ƙaurace wa dukkan abun da ya zama halaka a gare mu. Ina fatan wannan zai sa dukkan wanda ya samu kansa cikin waɗannan abubuwa guda bakwai ko yake ƙoƙarin kutsawa ciki zai ja da baya, ya retreating, ya koma saboda ya tsira da kansa, ya ainihin gujewa sharrin wannan rayuwa na duniya. Ya tabbata cikin hadisi ingantacce a cikin littafin Bukhari, wanda aka fi sani da Sahihul Bukhari, daga Aba Huraira, Allah yarda da shi, yake cewa: anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: "Ijtanibu sab'al mubiqat", ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Qalu ya Rasulallah, sai sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare suka ce: "Ya manzon Allah, wa ma hunna, waɗannan abubuwan wanne ne da wanne ne?" Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, na farko, ashirku billah, shine haɗa Allah da wani. Ma'ana shirka shine haɗa Allah da wani wajen bauta, ko ka bauta wani Allah matsayin abun bautanka, wannan shine shirka. Shi yasa kalmar la ilaha illallah yake nufin babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya hana ya shirka da shi, shine mafi girman kaba'ira, shine mafi girman sabon Allah a doron ƙasa. Kuma idan mutum ya mutu a kai, Allah ba zai gafarta masa ba, kamar yadda ya faɗa a wurare biyu a cikin Suratul Nisa. Ɗaya a cikin aya na ainihin 48, Allah ya ce: "Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima." Sannan a wuri na biyu yake cewa: "Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida." Kaga kenan dukkan wanda ya shirka, to Allah fa baya gafartawa. Saboda haka idan mutum ya mutu a kai, to yana cikin bata mai ainihin nisa, sannan kuma ya kirkiro wa kansa zunubi ko kuma laifi mai girma. Allah ya tsare mu. Na biyu, wasihiru, shine tsafi, ainihin sihiri, wanda a wannan al'umma abu ne da ya zama ruwan dare. Zaka ga mutum mumini da siffan kamala, amma zaka samu kuma saboda wani buri da yake da shi na rayuwar duniya sai ya fada cikin tsafi. Tsafi kala-kala, tsafi ya yi yawa a cikin kasuwanninmu. Ko ta ina zaka ji a kasuwa ana maganan sihiri, ana maganan tsafi. Wane ne ya karya wane, an samu kaza a cikin shagon wane, an samu wane ya yi kaza, ba don komai ba saboda kawai a tara abun duniya. Abun duniyan da za a zo a barta, wanda nisantan duniya shine abun da ya fi kyau. Kamar yadda Sayyidina Aliyu yake faɗa a cikin wasu baitoci: "Annafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati qabla al maut baniha. Fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha." Sayyidina Aliyu yake cewa annafsu tabki, rai tana kuka, tana bege, tana ainihin mararin wannan duniya din, tana marmarin wannan duniya, bayan kuma ta san cewa kuɓuta, tsira shine ainihin nisanta ko barin dukkan abin da yake na duniya din. Har ma yake cewa babu wani gida da ɗan adam zai shige ta bayan ya mutu sai gidan da ya gina ta a lokacin da yake ainihin raye. Idan da alkhairi ya gina, To ko shakka babu gini ya yi kyau, zai shiga gida mai kyau, shine aljanna. Amma idan kuma ayyuka na sharri ne ya gina da su, to tur da wannan gida da zai fada, shine wuta, gida na sharri, gidan wutan jahannama. Allah ya tsare mu. Saboda haka wannan duniya ba komai ba ne. Abun da ka rasa ka bar wa Allah, abun da ka samu ka fawwala wa Allah. Kada ka yi tsafi domin wannan abun duniya. Abu na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa qatlun nafs allati harrama Allah illa bil haqq, da kuma ainihin kashe rai wacce Allah maɗaukakin sarki ya haramta a kashe in ba da wani haƙƙi ba. Mutum ya samu ɗan uwansa ya kashe. Ku duba yadda al'umma ta dawo yanzu, kisa ko ta ina yake faruwa, ko ina za ka samu ana kisa ba gaira ba dalili, manya da ƙanana, jarirai, yarinya ƙarama, yaro ƙarami zai a kashe shi. Wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Allah madaukakin sarki ya ce ita ma yarinya sai an tambaye ta akan wani dalili aka kashe ta. To inda a tambayi wanda aka kashe, to ina kuma ga wanda ya kisa din? Saboda haka ya yan uwa, mu ji tsoron Allah. Sannan kuma abu na ainihin huɗu, manzo Allah ya ce wa aklur riba, da kuma cin dukiyar riba, cin dukiya na ruwa. Wannan shi ma ya zama ruwan dare a cikin kasuwancinmu. Har ma za ka ga mutane ba su so su sanar da malamai me suke yi, saboda kar a ce musu haramun ne, saboda yana samun kuɗi, yana samun kaza, baya damuwa, shi dai kuɗi ya shiga, tare da cewa ya sani hanyar ba mai kyau ba ne. Kawai a tara, a yi gidaje, a hau manyan manyan motoci, a hau manyan manyan motoci, a yi gasa da ainihin, a yi competition da ainihin abokanan sana'a ko abokanan harka ko 'yan uwa, a nuna musu ai na shigo gari, wanda kuma ba komai ba ne wannan. In ka tara, ya za ka yi da shi? Liman ya ayyuhal maghruru tahwi min alwafri almuwaffari wal athathi, satamdi ghayra mahmudin faridan wa yakhlu ba'da irsika biturathi. Malam mai hikima yake cewa, ya kai wanda ka rudu da wannan duniya, kake tara wancan, ka tara gida, ka tara alatu, ka tara kaza da kaza, wane ne kake tarawa ne? Ya ce baka san cewa za ka shuɗe ba, ka bar wannan duniya kai kaɗai, babu kuma mai yabonka, don ba kyautata wa kowa ba, ba kyautata wa kowa ba. Ka tara haramun, ka tara kayan alatu, za ka mutu kuma a binne ka kai kaɗai, babu naira da za a sa ka a ciki. Inda za a sa nairan ma a ciki, bai da amfani a wurinka, don ba shi kake buƙata ba a cikin kabari. Yake cewa wa yakhlu ba'da irsika biturathi, sai ka bar mijin matanka da kayan gado. Ma'ana kana mutuwa, bayan wasu kwanaki ta gama wata hudunta da kwana 10, wani zai zo ya ɗauke ta, wala Allah a cikin ƙannenka, wala Allah a cikin abokananka, wala Allah wani mutum dama yana jira ka mutu ka bar dukiya, shikenan sai ya wub da ita. Bari a irin wannan zamani. Saboda haka ba amfani, ka yi ƙoƙari ka ci abin da yake halal. Wa aklu malal yatim, da kuma ainihin cin dukiyar marayu. Wannan shine na biyar. Mutane ba ruwansu. Kalla bal la tukrimuna al yatim wala tahadduna ala ta'amil miskin wa ta'kuluna at-turatha aklan lamma. Allah ya ce ba ku karamci wa marayu, ba ku ainihin ciyar da miskinai, sannan kuma gadon ma kuna tattarawa ku cinye. Ya subhanallah, a bar yara da dukiya ƙanana, sai su girma su samu babansu, sai dai su ji ana cewa da babanku mai kuɗi ne, sun tashi cikin talauci, cikin fatara, saboda an cinye. Wa ta'kuluna turatha aklan lamma, me yasa? Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, kuna son dukiya ne har ya rufe muku ido. To da ya dan uwa da kake cin dukiyar marayu, ka sani Allah madaukakin sarki ya maka albishir, mummunan albishir. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Allah yake cewa lalle waɗanda suke cin dukiyar marayu su sani wannan zalunci ne, kuma lalle wuta ne, wuta balbal suke ci wa cikin su, sannan kuma za su fada wutan sa'ira. Allah ya tsare mu. Akwai hatsari ya yan uwa cikin cin dukiyar marayu, akwai alheri kuma cikin kiyaye musu dukiyarsu da kuma kyautata musu. Alkhairi ne sosai. Dukkan wanda ke kyautata marayu zai zama kusa da manzon Allah a aljanna. Allah ya sa muna ciki. Sannan kuma abu na ainihin shida, wa tawalli yawmaz zahaf, shine ainihin juya baya a lokacin da ake fagen fama a wurin yaƙi. Dukkan mutumin da ya juya baya ya gudu, to ko shakka babu shi ma ya babban laifi. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin Suratul Anfal aya na 16 yake cewa wa man yuwallihim yawma idin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'wahu jahannam wa bi'sal masir. Allah madaukakin sarki yake cewa dukkan wanda ya ainihin juya baya, in ba dai ya juya ne domin dabara na yaƙi ba, ko kuma ainihin Domin ya canja wuri ya haɗu da wani fi'a ba, to wannan fa zai koma cikin fushin Allah, sannan kuma makomansa wutan jahannama. Allah Maɗaukakin Sarki ce tir da wannan makoma. Sai abu na ƙarshe, wa qazful muhsanatil mu'minatil ghafilat, da kuma yi wa ainihin mumina, ainihin wanda ta katange kanta ba ta sabon Allah, ka mata ƙazafi, bata ci bata sha ba, ka ce mata mazinaciya ne, irin abun da a daba kala kala zaka ji ana faɗa. To wannan masifa ne ya 'yan uwa, wannan babban laifi ne, ƙazafi wa ainihin mata. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Allah ya ce innal ladina yarmuna al muhsanati al ghafilati al mu'minati lu'inu fid dunya, Allah ya tsine musu albarka, wal akhirati, hakanan a lahira, walahum azabun azim, kuma suna da azaba mai girma. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu daga waɗannan abubuwa masu halakarwa guda bakwai. Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da mu. Wa bi hadal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullah.